Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 5. Assalamu alaikum suka jiyo sallamar Hajji a bakin ƙofa. Da sauri dukansu suka fito suna amsawa, sai take tana riƙe da hannun Ummi, dukansu sun sha kwalliya cikin sabuwar dal ɗin shadda doguwar riga. Na Hajja purple, na Ummi pink, ba ƙaramin kyau da fari da girma Ummi ta yi ba. Ta yi bulbul da ita. Daɗi ya sori Ummi yana cilla ta a sama yana faɗin oyoyo mamana. Ta kankame shi tana dariya tana magana da baya fita sosai. Hajja ta ce barkanku da dawowa, san ban ji shigowar ku ba sai yanzu baban Kadi ke ce mini ya ga shigowar ku. Tuntuni muke jiran tarbar ku. Cikin fara'a da mutuntawa Aminatu ta ce wallahi ko yanzu shigowar mu Hajja, dama yanzu zan zo na gaida ki. Hajja ta yi dariya, a haba dai, ai mu ne masu zuwa yin gaisuwa. Allah ya sa an yi aiki karɓaɓɓiya, suka amsa da amin sannan suka zube suka gaida ta. Aminatu ta kalli Ummi da ta lafiya a cikin daɗin ta ce Ummi ba magana ba magana ne kin wani share ni ko? Ba damuwa Hajja ta kalle ta. Yar faɗo kullum maganar ta momi daɗi. Hajja ta wuce tana faɗin in kun huta ga abincinku. Suka amsa da to, ta wuce sashin ta. Daɗi ya miƙe ba bayan da yana kallon tsarin gidan can cikin ƙananan tashin 'ya'yan itatuwa da aka yi hango mahaifinsa yana kishin gida kan kafet yana riƙe da littafin Ahkamul Jana'iz yana karantawa. Ahmad ya yi sallama cikin girmamawa ya samu waje ya zauna dab da shi. Sallama kawai ya amsa ba tare da ya ɗago ya kalle shi ba. Sannu da hutawa baba. Hannu kawai ya ɗaga masa ba tare da ya amsa ko ya kalle shi ba. Idansa na kan littafi daidai lokacin Aminatu ma ta iso da sallamar ta. Ahmad ne ya amsa kan Aminatu a ƙasa. Tana mamakin halin surukin nata, ba don dai haka take gani yana mu'amala da 'ya'yansa ba da kowa ma da sai ta ce baya son ta a matsayin matan ɗanta. Barkanku da dawowa, muryarsa ta katse tunaninta. Yawwa baba, fatan mun same ku lafiya. Ahmad ya faɗa a sake don shi kam ya saba sosai da halin mahaifin nasa, san baya damunsa, kuma ya san yadda yake bi da shi, bai cika gaida shi da kalma ina kwana ko ina wuni ba, don ko ka gaida shi da haka baya amsa ta yadda yake. Alhamdulillah ya ibada, alhamdulillah baba. Ina wuni baba? Aminatu ta gaida shi, har yanzu kansa na cikin littafi ya ɗaga mata hannu game da faɗin sannan Aminatu, Allah ya karɓi ibada ko? Amin ta faɗa gami da miƙewa a sanye ta bar gurin tana mamaki a ranta. Ta yadda aka yi Hajji mai fara'a da magana a waye take iya rayuwa da wannan mutumin mai matsala haka. Gaskiya ta gode ma Allah da mijinta bai gado halinsa ba, ya gado na mahaifiyarsa, don ita kan ba za ta iya rayuwa da mutum haka ba. A kwana a tashi hasarar mai cikin Aminatu ya kai na haihuwa ba ƙaramin wahala ta sha ba. Kwanan ta 4 a asibiti, dukkan ilahirin yan uwa da abokan arziki sun shiga tashin hankali, wasu har sun fara fidda rai da rayuwarta. Baban Aminatu, baban Maimunatu kam kuka ya dinga ya asibitin. Baban Aminatu na ba shi haƙuri. Kai haƙuri yayi, in mai rayuwa ce za ta haihu, in kuma ba mai rayuwa ba ce ba yanda muka iya. Ko sauraron sa baya yi, hankalinsa ya kai ƙololuwa wurin tashi. Lokaci likitoci huɗu a kanta suka ce kawai za su mata tiyata tunda abin ya kai da haka. Dan dai da ba a cika saurin tiyata ba sai abin ya kai intaha, ba kamar yanzu ba ne da nan da nan sai kaga an feɗe mata. Ana cikin haka Allah ya kawo mata haihuwar ta. Likitoci da nurses sun kusa 10 a kanta sun tausaya mata sosai. Aka ɗirkeken ɗanta ya faɗo da wani irin tsananin kuka mai ƙaran gaske har da wani inda har sai da wa'inda suke wajen suka jiyo shi. Cikin farin ciki jama'a suka hauyi wa kowa suka yi hauyi, kowa na dariya banda Malam Umar da yake can gefe shi kaɗai. Tunda aka ce ta haihu ya sauke kwakwaran ajiyar zuciya game da hamdala a ransa, bai ce komai ba, bai ce uffan ba, sai ma ƙoƙarin barin gun da ya can ya hango Ahmad a cikin mota ya ɗora kansa a sikiyarin mota yana kuka. A hankali ya ƙarasa gare shi ya kwankwasa motar. A hanzarta Ahmad ya ɗago yana share hawaye, ganin baban shi ne ya kuma tada hankalinsa ya fito da sauri. Malam Umar ya kalle shi fuskar nan a murtuke, ya nuna masa bakin ƙofar ward ɗin da Aminatun take da yatsansa ba tare da ya ce komai ba ya wucewarsa. Can baya inda Hajja take zaune ya nufa, tana zaune gindin bishiya ta rabka tagumi, ya tsuguna a gabanta gami da cire mata tagumin fuskarsa a ɗan sake kashe mata ido ɗaya. Ta ɗan yi murmushi tana kallon sa, kai baban Khadija ka tsorata ni. Ya ɗan murmusa gami da miƙewa tsaye ya riƙo hannunta ta tashi. Ya zuba mata ido ta rausayar da kai don ta gane manufarsa, wato su tafi gida. Ta ce sirikar fa tana cikin wani hali. Ai ta haihu, ya faɗa a taƙaice. Kai alhamdulillahi abu yayi daɗi, ai sai mu je mu ga me ta haifa. Ya ɗan yatsa da fuska da ido yana mata alamar su je gida kawai, san bata musu da shi.
Dan ta san irin zuciyarsa yanzu sai ya fusata, don haka kawai ta wuce ta bi bayansa. Har sun shiga mota ya kamo hannunta a hankali yana murza cikin tafin hannunta, kin fi son jikanki da ni ko? Ta ɗan yi murmushi, haba ni na isa wani jika. Kawai dai na ga ya dace ne in ga yadda uwa da ɗan suke kafin in tafi, amma ina ai sawun giwa ya take na raƙumi, mu je kawai, ai za su dawo mu gansu. Ya miƙa hannu ya buɗe mata motar da kai ya mata alamar ta je. Na gode miji na gari, ta faɗa tana fita da murmushi, ta rufe ƙofar tana kallonsa, shi ma kallon ta yake yi. Ya ɗago yatsunsa biyu yana kaɗa mata alamun wai minti 2 ya bata. Ta gyaɗa kai ta ce insha Allah ba zan wuce hakan ba. Ta juya da ido ya bi ta har ta ɓace maganinsa, ya sauke ajiyar zuciya gami da kwantar da bayansa jikin seat ɗin motar. Kyakkyawan yaro ƙato fari tas aka fito da shi cikin fararen kayan sanyi da aka saka da blue. Bacci yake yi amma sai ajiyar zuciya yake irin na wanda ya ci kuka ya gaji. Hajja tana gama kallonsa ta miƙa mishi Murja tana dariyar farin ciki tana faɗin Allah ya raya shi da imani, dan Allah ku gaida min Aminatin tunda sun gana ganinta. Daga haka ta bar gudun a gurguje. Murja ta ƙarasa wajen baban da suke tsaye ta miƙa musu shi. Baban ya karɓe shi yana kallon sai ya ce ku ji ɗan ba ɗan yaro ya wahalar min ya kuma ya zo yana ajiyar zuciya, mawa kake yi wato? Ya kalli baban Aminatin da yake kallon ɗan yana murmushi ya ce karɓe shi. Ya girgiza kai, a'a yayi ka riƙe kayanka kawai tunda ya maka, ni ban son sa, ban son sa, ya faɗa cikin dariya ya ɗora da ni wucewa ma zan yi tunda Allah ya iso da shi lafiya, gara nashi tun jiya shagona yake a rufe. Daga haka ya wuce. Baban ya kalli Ahmad da ya iso yanzu hannunsa riƙe da dabino ya ce Ahmad, wani suna zaka sa ma yaron nan? Ya ɗan shafa kai yana murmushi. Aminatu ta ce in ta haifi ɗa namiji sunanka za ta saka. Baban ya girgiza kai, wannan ai da sunansa ya zo Ahmad, ka kalli kamanninsa mana, sak Malam Umar ba abin da ya bar masa har zuciyar, don haka kar ku canza masa suna, ku sa masa sunan abokinsa magajinsa. Ya ƙara shi yana miƙa masa shi. Karɓe shi in har karɓe shi ni kar ya karya mini hannu. Allah ya raya shi bisa sunna. Daɗi ya amsa da amin yana kallon yaron, tabbas da mahaifinsa yake kama sosai sosai. Bayan kwana 6 aka yi bikin suna kamar yadda aka yi al'adance, yaro ya ci sunan kakansa Umar. An yi hidima daidai gwargwado. Suka fara kiransa da Walid. Malam Umar ya hana, ya ce in ba za su faɗi sunan ba su canza kawai, don haka suka dawo ce masa Faruk. Sannan hankali rayuwa ke tafiya, Faruk har ya kai shekaru 3 baya magana. Abin ba ƙaramin damun iyayensa yake ba, musamman Aminatu, don har sai da ta je ta yi complain ma baban, ta ce tana ganin kamar kurma ne. Baban ya ce mata ba wani kurma, duk ɗabi'unsa irin na kakansa ne, kar ta damu zai yi ne. A haka har ya cika shekaru 4 ba a sa shi a makaranta ba tunda baya magana. Haka zalika ko an masa magana bai cika nuna alamun ya ji ba, sai jifa jifa. Ko da Ummi bai cika sakewa ya yi wasa ba, in iyayensa sun kira sunansa ma wani lokaci sai ya ɗauki saƙon kafin ya kalli wanda ya kira shi. Kusan kullum yana manne da Malam Umar, san ba sa rabuwa, sai dai in zai tafi kasuwa shine zai bar shi da haja, in ya gaji ya koma sashen su. A haka dai daga baya suka yanke shawarar su kai shi asibiti a duba lafiyarsa. Ran Monday suka shirya suka fito, misalin ƙarfe 9 na safe suka fito. Dadi yana riƙe da Faruk da aka shirya shi cikin maroon boil jumper da riga, hulansa maroon. Ba ƙaramin kyau yayi ba, sai baza ƙarshe ke yayi kyau ba ɗan kaɗan ba, fuskar nan a murtuke. Can cikin fulawoyi suka hango Malam Umar yana kishingiɗe yana jin labarai. Suka ƙarasa wajensa, dukansu suka durƙusa suka gaida shi. Faruk ya kwanta a jikinsa yana wasa da rediyon da yake ji. Suka miƙe, Ahmad ya ce zo mu tafi Faruk. Faruk ya miƙa kafaɗa ya ƙi tashi. Dadi ya ɗan sunkuyo ya kamo hannunsa, zo mana mu tafi babana, yanzu za mu dawo gaji. Faruk ya tusa kansa a jikin Malam Umar ya ƙi tashi. Sai a lokacin Malam Umar ɗin ya kalli Faruk ɗin ya ce ku tafi ku bar shi mana tunda baya son fitar. Dadi ya tsuguna yana kallon mahaifinsa ya ce baba ya asibiti za mu kai shi. Malam Umar ya masa kallon neman ƙarin bayani. Dadi ya nisa ya ce baba akan rashin maganar sannan ne na ga abin yana ta gaba, shi yasa za mu kai shi asibiti. Ni ina ga kamar shi kurma ne, gara mu kai shi mu ji dahir dan a san na yi. Cike da mamaki mai ɗauke da takaicin Malam Umar yake kallon ɗan nasa har sai da daɗin ya tsargu ya sunkuyar da kansa. Cikin sanyin muryarsa Malam Umar ɗin ya ce kurma? Ya mai da kallon sa kan Faruk, da kallo ɗaya zaka masa kaza to cewa kurman ne, dan san ba wani alamun da zaka gane cewa yana jin su. A hankali ya ce Faruk. Faruk ya ɗago ya kalle sa cikin wani irin murya mai sanyin gaske ya ce na'am, waye wannan?
Ya nuna Ahmad. Faruk ya kai kallonsa kan mahaifinsa da aka nuna ya ce, "Daddy." Ya kuma nuna masa Aminatu ya ce, "Wannan fa wace ce?" Cikin kosawa da tambayar da ake masa ya ce, "Mommy ce." "Wai kai kurma ne?" Ya girgiza kai yana ƙara haɗe rai. Malam Umar ya gyaɗa kai ya kalle su gaba ɗaya, mamaki ya daskarar da su a gurin. "Dama kallon kurma kuke masa, shi yasa har yanzu ba ku sa shi a makaranta ba? To ai ya muku kyau, sai ku nemi makarantar kurame kawai ku saka shi, ba sai kun kai shi asibiti ba." Daga haka ya koma ya gida gami da ɗan ƙaramin muryar rediyonsa, mamakin danna shi da matar fal a ransa. A ce kuna zaune da yaro tsawon wannan lokaci ba ku san a wani aji ɗanku yake ba? Su ma cikin matsanancin mamakin ɗansun da kakan nashi su suka miƙe idanunsa kan Faruk da ya fuske ya kwanta gefen kakan nashi. Ranar Juma'a sun dawo daga makaranta, tun shigowar motarsu suka ga motoci cike da parking space, don ya tabbatar musu da ya dawo. Cikin tsantsan farin ciki da zumuɗi suka fara dirga, tun motar bai gama tsayuwa ba suna murna, "Yeye, ya dawo, bros ya dawo, eh ya dawo." Suka tafi sashin sa guje. Wani irin duka ƙirjin Humaira ya cikinta ya murɗa, gaba ɗaya jikinta ya ɗau bari, ta yi hanyar cikin gida. Suna zuwa bakin fat ɗinsu ta yi turus. Suka tsaya suna kallon bakin ƙofar, takalma ne da yawa a bakin ƙofar. Daga inda suke suna jiyo hayaniyar taɗin abokan nasu mai haɗe da dariya irin ta matasa. Kallon junansu suka yi, an rasa jarumar da za ta fara shiga, sai wannan ta fuske ta fara ƙoƙarin shiga, sai kuma ta dawo baya. Can dai na ta yi fuska ta danna kanta kamar za ta shiga, sai kuma ta dawo a guji. Gaba ɗayansu suka dare. Humaira da ta laɓe tana leƙe su, ganin irin gudun da Nana ta fito da shi da yadda su ma suka watse ya sa ta damuwa cikin dannuwa cikin gida a guje. Ita ma Sadiya ta ɗanyi fuska a tsorace ta ce, "Don Allah me haka? So kuke ku jawo mana bala'i ko? Kun san wallahi in ya ji mu mun shiga uku, duk sai ya ci uban ba ɓata lokaci." Ta daidaita nisawarta sannan ta shiga, kasancewar ƙofar a buɗe ne, sallama kawai ta yi ta danna kanta. Na sauran suka biyo ta, kowa zuciyarsa cike da tsoron wani irin tarba za a samu a gurin boss ɗin. Zaune suke su shida, Faisal, Fahad, Faiz, Fawaz, Nura, sai Oga Faruk da yake zaune a gefe kansa a ƙasa yana karanta Newsport a wayarsa. Suka kaɗansu suke taɗi suna dariyarsu. Shi kam in ya gama shiga maganar nasu ne ya ɗago ya kalle su ya mai da kansa. Daga ɗan can gefe suka tsuguna idan sa kan yayan nasu da suka ga ya dawo kamar wani Balaraban Sudan. Har suka gama gaida abokan nasu bai ɗago ba, suka ɗan matso shi kaɗan suka fara jera masa gaisuwa, "Sannu da dawowa ya bros, an dawo lafiya, ya hanya?" Kamar wani karatu, in wannan ta gama faɗa sai wannan ta tafke, amma har suka gama dukansu bai ɗago ba, sai da ya kai aya ma abin da yake yi sannan ya ɗago. Kallo ɗaɗɗaya ya musu, duk sun yi tsilli tsilli da ido kamar marasa gaskiya. Ya mai da kai ba tare da ya ce komai ba, ya sa kafarsa ya tura musu katon fulan da yake gabansa da suka kwashi girkin da Momi ta zage da kanta ta shirya masa shi da jama'arsa. Miƙewa suka yi da sauri, Amira ta ɗauki kulan, sauran kuma suka ɗauki sauran abubuwan, sun sani in ya amsa sun kenan ba za su samu wani ba. Faisal ya kalli Sadiya da tun shigowarsu idansa yana kanta, da ɗan murmushi ya ce, "Autan Momi, haka kika girma? Ajin ki nawa?" Kanta a ƙasa ta ce, "Primary 6." Ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce, "A lallai girma ya zo." Suna fita Fahad ya kalli Faruk, "Amma wallahi friend baka da daɗi, yara sun zo da dokin ganin ka ka wani share su, please kaɗan dinka sake musu ko da kaɗan ne, ƙannenka suna son ka." Fawaz ya yi dariya, "Kai Halifa baya canzawa, duk halin da aka halicci mutum da shi zai yi wuya ya canza. Daɗin abin ma sun saba da kayansu, dama sun san hakan za su samu," in ji Faiz. Nura ya ce, "Kun san me?" Duka suka kalle sa, ya ɗan yi murmushi yana kallon Faruk da har yanzu kansa na ƙasa, sai ka rantse da Allah bai ma san da zaman mutane a gun ba. Dariya Nura ya kuma yana imagine ɗin abin da zai faɗa, ya ce, "Ina son in ga the first day da Faruk zai je ƙofar gidansu wata yarinya da ƙudurin neman aure." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Faisal ya ce, "Bani tunanin idon ka zai ga wannan ranar har ka koma ga mahalicci. Ai wannan auren dole kawai za a masa." Suka kuma kwashewa da dariya. Jin hayaniyar ya yi masa yawa ya sa shi miƙewa da ɗan siririn tsaki ya shige ciki ya faɗa wanka. Zama ta a falo kan kujera, sai tsilli tsilli take da ido tana haki, bata ma lura da Ummi da take zaune a falon tana binta da kallon mamaki ba. Sai da ta ɗan nutsi idanunta ya kai kan Ummin, da sauri ta ce ma Ummi, "La sani da dawowa, Ummi."
Ummi ta riƙe baki, "A ke ce da sannu da dawowa Humaira, ni kan ba inda na je. In ce dai lafiya lau kike ko? Wani abin ne ya biyo ki?" Ta girgiza kai, idan ta yayi raurau, hawaye suka ɗan taru a ciki, ta ce, "Yayin su ne ya dawo Ummi." Ummi ta saki baki tana ƙare mata kallo sosai, sannan ta ja tsaki cikin takaicin Humairan ta miƙe ta shige kicin, bata ce komai ba. Ita ma Humairan ta miƙe jiki a sanye ta shige ɗakin ta, wanka ta yi, ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, sannan ta ci abinci. Har dare yayi tana takura a ɗaki, ko da wasa ba ta yi gigin zuwa gun Hajja ba da ta saba zuwa hira da daddare. Washe gari ya kama Asabar, ta fito cikin uniform ɗin hadda ta shiga kicin. A nan ta samu umminta tana zuba musu indomi da ta dafa a katon plate. Ta ce, "Ummi, na gama shiri, na shirya twins, na shigo ɗauka mana jakanmu na fito ban gansu ba." Ummi ta ce, "Ai su." Ummi ta ce, Zai wuce suna gurin Hajja ko gun daɗin ku? Ni kin je kin gaishe su kuwa? Yau ban yi tsammanin kin je gaida kowa ba a gidan nan. Zan je in gaishe su in na fita zan je makaranta." Ummi ta kalle ta sosai, "Yau kuma yanda kika tsara kenan? Maza wuce ki je ki gaida su, ki taho da twins ɗin mu yi breakfast ko ce." Ta fita, bata jima da dawowa bata jima ba ta dawo riƙe da hannunsu. A falon suka tarar da Ummi tana jiran su, suka zauna suna ci. Ummi ta lura da yadda Humaira take takala, ba ci take yi ba, sai ta ɗebo da yawa sai tambayar ta sa tsilli ɗaya a bakinta. Ummi ta ce, "Ni Humaira in tambaye ki, me kike ci ne a waje?" "Wallahi Ummi, ba na cin komai, ko break sai na matsa mata da ƙyar kafin wata ran ta ji," Sadiya ta faɗa tana ƙarasa shigowa. Ummi ta taɓa baki, "Aiko tana da aiki, shi sa kullum ita kenan, yau zazzaɓi gobe ciwon kai, bata gaba bata gaba bata baya, yunwa kaɗai ya ishe ki." Sadiya ta zauna kusa da Ummi ta gaishe ta cikin kulawa ta amsa ta ce, "To zo ki ci abincin mana Sadi." "Wallahi yanzu da gama ci," Ummi ta faɗa game da zuge jakarta da ta shigo da shi tana faɗin, "Ummi, kin ga tsarabar da Bros ya kawo min." Ta ciro dogon riguna guda biyu, sai riga da skirt guda ɗaya, sai takalmi ƙafa ɗaya, sai kayan cosmetics. Ummi ta ce, "Wai wai, amma Bros ya gama burge min yarinya ba kaɗan ba," ta faɗa tana dudduba kayan. "Allah ya saka masa da alkhairi, da fatan ya iso lafiya." "Lafiya lau, yana bacci ne ma da ya zo gaishe ki, kayan mutum jiya da daddare ya raba." Ummi ta miƙe tana faɗin, "Da kyau, duk sai na faɗa masa gulmarsa da kuke yi kullum. In na je ɗakin Hajji sai na je ku kuna bas kaza bas kaza, ya ce kaza ya yi kaza. Aikin ku kenan in kun zauna." Sadi ta zaro ido, "Ummi, don Allah ki rufa mana asiri, kina ga daga dawowarsa har ya ci ƙaniyar Anti Sakina, wai ba ya hana ta hira ba, kar ya kuma ganin ta tana hira." Ummi ta yi dariya ta shiga kicin tana faɗin, "Bai san an kawo tambayan ta ba ne." Sadiya ta jiyo ta kalli Humaira, "Ke me yasa kika ki shiga ki masa sannu da dawowa?" Humaira ta turo baki, "Naga kuma ba ku shiga ba." "Wa ya gaya miki? Mun shiga mana." Humaira ta taɓa baki a ranta tana mamakin wanda gangancin ne zai sa ta shiga mutumin da bai santa ba, gashi an ce mugu ne. Sadiya ta ɗauki doguwar riga ɗaya, takalmi ɗaya da kayan kwalliya ta miƙa mata tana kallon ta, ta ce, "Ga naki." Humaira ta zaro ido, "Ni kuma? Dan Allah Sadi ki bar shi." "In bar shi kuma?" Sadiya ta tambaya a makance. Humaira ta kuma zaro ido, "Dan Allah ki bar shi Sadiya, na gode." Daidai lokacin Ummi ta fito tana faɗin, "Ku yi ku tashi ku tafi, lokaci na tafiya." Sadiya ta ce, "Ummi, ki gana ba ta, wai ba za ta karɓa ba." Ummi ta zauna gefe tana kallon da ta ce, "Sadiya, rabu da ita, ki ɗauki kayan ki kawai." Sadiya ta ɓata fuska, "Ummi, ni fa ba ta yi. Ni fa ba ta na yi, kin san Bros bai san ta ba, shi yasa bai kawo mata ba." "Na gane Sadiya, amma kin san momin ku ba wanda ya ga wa'innan fa Ummi. A ɗakin Hajja na ajiye, yanzu na karɓo su, kuma dama ni ce kawai ya ƙara min wa'innan ɗin. Amma sauran duk dogon riga ɗaya, takalmi ɗaya ya ba su, sai kayan kwalliya kuma ba a tare ba mu ba, kin san shi wai baya son hayaniya, da ɗaɗɗaya muka je karɓa." Sadi, kin fa san momin ku sarre, musamman akan abin da ya shafe ni. "Allah Ummi, na sani, ai ke ma ya ba da ɗan kunnen ku da agogo da turare, ta ce ba za ta ba da nakin ba." Ummi ta miƙe tana dariya ta ce, "Shikenan Sadi, ba zan hana Humaira karɓar abin hannunki ba." Daga haka ta wuce. Sadiya ta miƙe gami da saka Humaira kayan akan cinyar ta ce, "Ki fito mu tafi, barin ajiye kayan mu haɗu a bakin gate." Daga haka ta fice. Humaira ta tashi da kaya a hannunta ta shige ɗaki ta watsa su kan gado tana hararar su. Haka nan ta ji kyautan san bai burge ta ba, ta ɗau jakarta ta fita.
Masu sauraro, bari mu dakata nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu haɗa kashi na gaba. Bisalam.